Yasa wani malami ke maganan cewa idan mutum yana so ya zo kusa da Allah tabaraka wa ta'ala, to ya dirfafi abubuwa guda uku, nan da nan zai koma kusa da Allah tabaraka wa ta'ala. Farko na farko ce sallah akan lokacinta. Ya zama mutum yana samun sallah cikin jami'a lokacinta. Ya ce domin Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Saboda haka idan mutum ya wannan, ya yi tashi na farko. Tashi na biyu shine sadaka. Mutum idan yana sadaka, wannan tutahhir wa tuzakkir nufus, sadaka tana tsarkakewa kuma tana ɗaga rai. Lokacin da rai yake ƙasa, to in ana yin ta sai ta ɗaga rai, sai ɗaya koma sai yayi sama kenan. Sannan bayan haka nan na uku, yawan ambaton Allah. Wannan yawan ambaton Allah tutridu shayatin, sannan wa tuqarribu ila rahman. Idan mutum yana yawan ambaton Allah, to wannan yawan ambaton Allah yana sa shaidanu su gudu daga wurin mutum. To idan ko suka